Masalan bi mislin. Naman raƙuminka kilo 10, naman sa kilo 10, kuma yadan biyadin, haka za a yi ga wuri ga waina. Kaga kenan yana nuna maka bai halatta a yi mai ba ƙari, ka bani botiki ɗaya ko kilomita ko kilo 20 na naman raƙumi, in baka kilo 10 na naman raƙumi, a naman rago, to baya halatta, domin naman rago ya fi daraja. Amma fa a wajen layya, a layya naman rago ya fi daraja, ya fi kuma lada. Wanda ya yanka rago ya fi wanda ya yanka raƙumi lada a gurin Allah, matuƙar yayi da kyakkyawan niyya da ikhlasi. Amma a wajen hadaya, ka yanka raƙumi ya fi ka yanka rago lada, saboda shi a lokacin tarin naman ake buƙata. Da Allah an gane bambancin? Saboda haka Imam Malik ya ce baya ya halatta a sai naman sa da naman raƙumi, amma ai daidai wa daida, wazanan bi wazanin. In yan kilo ne, yadda ake auna nama da a kilo a da ba, ɗan shekara 40 ya san yadda ake yi. Ba a sai da nama sai an yi me? Sai an auna, akwai kilo da ake aunawa. Amma dai yanzu sai ka zagaya ma mahauta gaba ɗaya, babu wanda yake auna nama a kilo a mahauta, sai dai inda ka je waje na daban kuma. Amma dai cikin mahauta ban ce suna aunawa ba a kilo. Sai na a to shi wannan na ga yi guda ɗaya dai na ga in ana wucewa ne gashi nan har yanzu da ɗan sikelin sa, amma dai ba wanda yake auna nama wazanan bi wazanin. Wala ba ta bihi, dan haka ba laifi a irin wannan cinikin. Ka ban naman raƙumi botiki ɗaya farin botiki, in baka naman rago farin botiki, kai ma ka ci irin nawa, ni ma na ci irin naka. Ya halatta yadan wazanan bi wazanin ko mislan bi mislan. Sai ce wa illam yuzan. To karatu na biyu, ya halatta a yi cinikin naman rago da cinikin naman saniya, ya halatta a yi wannan musayar, amma fa iza wa illam yuzan, ko ba a auna ba, ko da ba ku da sikeli, ko da ba a botiki ba ne, ba ni wannan katon botikin na fenti guda ɗaya, kai ma ba ni wannan katon fentin na botiki, ba botikin, babu abun awo, to ya halatta a yi. Amma yaya? Iza taharra an yakuna mislan bi mislan, in dai masani na nama, masanin nama in ya kalla ce wannan naman yayi daidai da yawan wannan naman, musulunci ya karɓa, an yadda ai haka. Ashe kaga sanin gogewa a cikin sana'a, musulunci yana itibarinta, shine wanda ake kira da su ahlul ma'arifati. Duk mutum a ɓangaren sa a ilimi fa, in ya ce kaza kaza ne,